Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa wannan channel namu na Ajaibul Asrar. To wannan bidiyo akan sirrin ƙul huwallahu ne. Mun sake last video da muka sake na sirrin ƙul huwallahu, an yi tambaya a kai, to muka ga ya dace dai mu ba da amsa gaba ɗaya mutane su ji. Don wanda ya tambayan, kuma tambayan dai yana da muhimmanci. Kamar yadda muka faɗa a sirrin, zama ɗaya ake karantawa a zama ɗaya, kuma abin da muka manta ba mu faɗa ba, ba a so mutum ya yi magana a cikin sirrin. Don akwai sirri irin waɗannan asiraru da ake bayarwa, akwai sirrikan da uzuri yana sa mutum ya yi magana, amma akwai sirrikan da har in ka ji an ce ba a magana, to ba wani uzuri da zai sa ka yi magana. In ka san ma inda za ka yi sirrin za a iya sa ka ka yi magana, to ka bar wannan wuri, ka bar wannan guri, ko kuma ka dai keɓe. Wannan sirri ba a son ya yi magana. Duk kana yin magana sirrin sai dai ka sake sirrin ya wannan ya warware. To wannan sirri ne na ƙul huwallahu da muka sake da ake karantawa ƙafa 1000 ƙwaya ɗaya, ɗayan ne kawai ake yin bismillah, a zama ɗaya ake yi, a zama ɗaya, ba wannan ba ne mai wahala. Zama ɗaya in dai mutum ya saba yin dama irin wurdai irin wannan, ba wani wannan mai wahala ba ne. Zama ɗaya ake yi, na farkon ne kaɗai ake mai bismillah, sauran guda dubun ba bismillah. Alasa an fahimta, kuma ba a magana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.